Shugaban ƙasa a mulkin farar hula ba, aka saka masa guba ta hanyar iska domin kashe shi. Wanda hakan ya tilasta masa tafiyarsa Ingila, wato tafiyarsa ƙasar Ingila. Ba su yi tsammanin zai dawo ba saboda gubar da suka shayar da shi mai ƙarfi ne. Har sun fara shirye-shiryen yadda za su gudanar da ƙasar, Allah ya kunyata su. Me yasa suka nemi rayuwar shugaban Buhari? Saboda ya zo da niyyar yayi gaskiya da adalci, sannan ya gyara mummunan ɓarnar da aka yi a Najeriya. Maciya amanar Najeriya sun yi ƙarfi, sun kafu sosai, taɓa su hatsari ne, ba kowa zai wanye lafiya ba. Haka al'amarin yake ci gaba da gudana a Najeriya tun daga kan zamanin su Sardaunan Sokoto da aka yi wa kisan gilla. Muna tunawa a zamanin mulkin Obasanjo na farko, wato na farar hula, yadda aka kifar da mai alfarma Sarkin Musulmi Maccido bayan sun gama tattaunawa sirri a Abuja kan matsalar musulmi. Yana kan hanyar komawa Sokoto aka kifar da shi tare da wasu manyan sojoji. Obasanjo bai tsaya a nan ba, shine shugaban ƙasa na farko da ya nemi karya lagon sojojin Arewa. A lokacin da ya tattara manyan sojojinmu na Arewa ya musu ritayar dole. Mutuna abin da tsohon shugaban sojin Janar Buratai ya faɗa, ya ce Allah ne ya ƙaddara zai zama COAS, in ba haka ba da Obasanjo ya masa ritaya. Yanzu ga Janar Attahiru ya faɗo a jirgi ya mutu. Mun yi imani da ƙaddara, dama haka Allah ya ƙaddara. Amma komai yana zuwa da sanadi. Haƙƙinmu ne mu san dalilin abin da ya haddasa faɗuwar jirgin. Saboda a ƙa'ida jirgi baya tashi sai an tabbatar da lafiyarsa, bai da wata matsala kafin ya tashi. Daga Abuja zuwa Kaduna a jirgi bai huce tafiyar minti 20 ba. A tsakanin wannan lokaci muna da haƙƙi a faɗa mana abin da ya faru da jirgin. Daga cikin babban sauyin da Janar Attahiru ya tashi kawowa a fagen yaƙi da Boko Haram, duk wani kwamandan yaƙi da yake jan ragamar yaƙi da Boko Haram a Borno wanda ya gagara ciruwa saboda yana da uwa a gindin murhu, Janar Attahiru sai da ya canza shi. Saboda ya kawo gyara, maciya amanar tsaro ba su so haka ba. Haka ya girgiza manyan janar-janar na soji ya musu canjin aiki ba don sun so ba. Yanzu haka kafin mutuwarsa, duk wasu manyan hafsoshin soji da ake zargin sun ci amanar tsaro na ƙasa ya tattara sunayensu akan cewa sati mai zuwa zai gabatar da su a kotun soji, wato court martial, domin su fuskanci hukunci, wanda ba shakka da yawansu za a kore su daga aiki ne. Sai gashi wannan abu ya faru, ba za su ƙyale shi ba. Abin zai ƙara baku mamaki, ƙabilar Inyamurai a kafofin sada zumunta sai murna suke da mutuwar Janar Ibrahim Attahiru. Suna ta murna saboda watakila akwai abin da ya toshe musu. Muna fata gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari za ta gudanar da bincike na gaskiya da adalci akan mutuwar Janar Attahiru. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, ya sa aljanna ta zamto makoma a gare shi da sauran 'yan uwa musulmi da suka kwanta dama. Allah ya kyautata namu ƙarshen. Datti Assalafi ya ƙara wani dogon sharhi akan wannan mamaci, inda ya ce marigayi Janar Attahiru abu uku ne babban laifinsa a gurin maciya amanar tsaron Najeriya. Inda ya ce abu na ɗaya, Janar Attahiru yana da gaskiya da amana da tsoron Allah. Yana kula da ibada sosai a matsayinsa na musulmi, yana son ya ga bayan Boko Haram, kuma bai da tsoro, jarumi ne na gaske. Masu son a yi gaskiya da amana a wannan zamanin sun fi kowa shan wahala da fuskantar barazana na kisa. Abu na biyu kuma ya ce ya tona asirin maciya amanar tsaron Najeriya waɗanda suka ci kuɗin makamai a wannan gwamnatin. Abin da ake ta ƙoƙari a rufa, shi kuma ya ƙi ba da haɗin kai, hatta mai bawa shugaban ƙasa shawara akan tsaro Ya jaddada abin da Janar Attahiru ya faɗa na cinye kuɗin makamai da aka yi a wannan gwamnatin. Amma idan za ku tuna, hankalin maciya amanar tsaron ya tashi, sai da suka sa shi shi kanshi mai bawa shugaban ƙasa shawara akan tsaro ya fito ya janye daga goyon bayan Janar Attahiru akan batun
ɓacewar kuɗin makamai.
Kuna tsammanin za su bar Janar Attahiru da yake son ya kwance masu zani a kasuwa ya wanye lafiya? Batu na uku kuma, batun mutuwar Shekau. Daga jiya zuwa yau duk intelligence da spy da suke fitowa daga jejin Sambisa abin da suke faɗa mana kenan, Shekau ya mutu, amma babu tabbas. Na sha faɗin cewa Shekau da ta'adda ne, Shekau ɗan ta'adda ne da ba a son mutuwarsa, saboda maciya amanar tsaron Najeriya na cin riba da rayuwarsa. In ba haka ba da tuni Shekau ya zama tarihi. Idan ya tabbata Shekau ya mutu, dole maciya amanar tsaron Najeriya su zargi Janar Ibrahim Attahiru, sannan za su iya zama sanadin rasa rayuwarsa a hatsarin jirgin da ya faru da shi yau ya mutu. Wallahi ba a son Boko Haram ya ƙare, saboda an mayar da ta'addancin babbar haja ne na neman kuɗi. Na yi rantsuwa da girman Allah, ta'addancin Boko Haram ko 'yan sanda bai fi ƙarfinsu magance shi ba, balle uwa uba sojoji. Amma ya gagari duk jami'an tsaron Najeriya saboda babu gaskiya. Dole a fito a yi magana ta gaskiya ko da za a mutu. Bai kamata a ci gaba da tafiya haka ba a Najeriya. Ta yadda sai dai a ƙyale maciya amanar tsaron ƙasa su yi yadda suka ga dama. Kowa zai mutu, duk wanda yake raye yanzu babu wanda zai ƙara shekara 200 nan gaba a duniya face muna ƙarƙashin ƙasa. Mai shirya makirci don a kashe wani kar ya fasa, idan ya isa ya tabbata a duniya kar ya mutu. Duk ranar kwanan duniya babu na lahira, haka duk ranar kwanan lahira babu na duniya. Sai an mutu dole, sai an mutu don dole. Allah ka karɓi shahadar Janar Attahiru. Allah ka la'anci maciya amanar tsaron Najeriya, ka tona musu asiri, ka watsa al'amarinsu ya Allah. Datti Asalafi ya ƙara wani dogon rubutu inda ya ce gadanga ƙusar yaƙi an kwanta dama, wato yana kurara wato Janar Ibrahim Attahiru. Ina daga cikin 'yan uwa musulmi da muka yanke alaƙa da Facebook na tsawon awanni 24 don hukunta Facebook akan goyon baya da take baiwa Isra'ila. Amma mutuwar shugaban sojojin ƙasa Laftanar Janar Ibrahim Attahiru ita ce ta sa na dawo. Janar Ibrahim Attahiru ya yi hatsari a jirgi a Kaduna ya mutu tare da wasu manyan hafsoshin sojin Najeriya kuma 'yan arewa musulmi. Hakika arewa mun yi babban rashi. Akwai buƙatar a yi bincike sosai akan dalilin hatsarin jirgin. Hatsarin jirgi a Najeriya bai cika ritsawa da mutanen banza ba. Kuma ba a cika fitar da bayanai akan dalilan hatsarin ba. Janar Ibrahim Attahiru soja ne mai gaskiya da amana wanda yake da niyyar ya ga bayan ƙarshen ta'addancin Boko Haram. Kafin ya samu wannan mukamin, ya taɓa riƙe runduna da take jan ragamar yaƙi da Boko Haram a Maiduguri. A lokacin yaƙi ya ƙi ba da haɗin kai a yi rashin gaskiya, wannan dalilin ya sa suka cire shi da wuri. Mun san mai ƙananun soji da suke fagen daga suke faɗi na alheri akan wannan bawan Allah. Tabbas ya kamata a gudanar da bincike kuma a sanar da duniya sakamakon binciken na abin da ya haddasa hatsarin jirgin. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gabatar masa, ya saka masa da aljanna. Amin ya hayyu ya qayyum. Datti Asalafi ya ƙara wani sharhi inda ya ce shugaba Buhari ya kaɗu matuƙa da samun labarin mutuwar shugaban sojojin. Yanzu cikin daren nan mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mai gaskiya ya karɓi rahoto daga shugabannin tsaro na ƙasa Kan hatsarin jirgi da ya laƙume rayuwar shugaban sojin ƙasa Janar Attahiru Ibrahim da wasu manyan hafsoshin soji wanda kusan gaba ɗaya 'yan arewa ne. Shugaba Buhari ya kaɗu da labarin mutuwar shugaban sojojin Laftanar Janar Ibrahim Attahiru da sauran waɗanda hatsarin ya ritsa da su. Ya ba da umarni a gudanar da bincike kan abin da ya haddasa faɗuwar jirgin. Muna roƙon Allah ya karɓi shahadar Janar Ibrahim Attahiru. Wannan a taƙaice shine dai abin da Datti Assalafy ya gudanar akan wannan mutuwa ta wato Janar Ibrahim Attahiru, shugaban sojoji, inda shi Datti Asalafin ya kawo hujjojin da dole dole a yi zargin wani abu akwai lauje cikin naɗi akan mutuwar wato Ibrahim Attahiru, domin kuwa babu shakka wannan mutuwa tasa abar duba ce. To mai saurare, shin me sharhin ra'ayinka a dangane da wannan dogon rahoto da muka kawo maka? Ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ringa baku damar samun labaranmu da bidiyoyinmu da zarar mun ɗora za mu sanar da ku.